Wani sirri ya sake bayyana akan ta'addancin da ake yi a Najeriya. Kotu ta sake tabbatar da hukuncin kisa akan Maryam Sanda. Talakawan Najeriya sun daɗe suna addu'a akan matsalar tsaro a Najeriya. To da alama dai yanzu Allah ya fara karɓar wannan addu'a da suke ta yi. Domin kuwa ana ta samun tone-tonen asirai da fallase-fallase akan ta'addancin da ake ta yi a arewacin Najeriya. Tun dai kafin wannan lokacin, kamar yadda a jiya muka kawo muku labarin akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla cewa babban malamin addini ɗan asalin jihar Sokoto, wato Sheikh Murtala Assada, ya daɗe yana ta magana masu ƙarfi kuma masu nauyi akan ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, inda Sheikh Murtala Assada yake ta faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ya faɗa ya fi so a ƙirga cewa ƙaramin ministan tsaro na Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Bello Matawalle, ɗan ta'adda ne, yana taimakon 'yan ta'adda, yana da hannu dumu-dumu a duk ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. Inda kuma malamin a kodayaushe yake faɗa cewa ba fa da ka yake wannan magana ba, yana da hujjoji ƙwarara akan abin da yake faɗa. Duk kuma lokacin da Sheikh Murtala Assada yake waɗannan manyan maganganu akan ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, Sheikh Murtala yakan roƙi Bello Matawallen akan cewa dan Allah dan Annabi ya maka shi a kotu, domin idan an je kotu ne zai samu damar gabatar da dukkan hujjojinsa da ya dogara da su. Sai dai duk bayan da Sheikh Murtala Assada yake ta waɗannan maganganu, Bello Matawallen bai maka shi a kotu ba sai a wannan lokacin. A wannan karan dai, a kuma wannan lokacin, ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ya bugi ƙirji ya yi ta maza a ƙoƙarinsa na wanke kansa daga kalaman da Sheikh Murtala Assada yake faɗa a kansa. Yanzu ya maka Sheikh Murtala Assadan a kotu, inda Bello Matawallen ya faɗa cewa duk abubuwan da Sheikh Murtala Assada yake faɗa a kansa ba su da tushe bare makama, wato dai duk ƙarya ce. Sai dai amma duka ba a nan za a tantance ba, tunda dai Bello Matawallen ya kai maganar kotu, don haka a can za a tantance. Kamar yadda jiya muka kawo muku labarin wani bawan Allah wanda ya aiki tare da Bello Matawalle a lokacin Bello Matawallen yana gwamnan jihar Zamfara, wato bawan Allah mai suna Musa Kamarawa, wanda ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin masu taimakawa gwamna na musamman. Don haka abubuwa ma da yawa na alaƙa tsakanin Bello Matawalle da 'yan ta'adda, Musa Kamarawa ya yi ƙirarin cewa duk ya san komai, wani abu ma Bello Matawallen shi yake aika, wato gurin 'yan ta'addan domin ya kai musu saƙonni. Musa Kamarawa a bayaninsa da muka sa muku jiya ya yi kira ga babban malamin addinin da ya daɗe na ta magana akan Bello Matawalle, wato Sheikh Murtala Assada, inda Kamarawa ya ce tunda yanzu Matawalle ya maka Sheikh Assada a kotu, to Kamarawa ya nemi Sheikh Assadin ya kira shi zuwa kotun idan za a zauna, domin zai ƙara masa da ƙwararan hujjoji da suke ƙara tabbatar da abin da ya daɗe yana faɗa akan Matawallen, cewa tabbas ɗan ta'adda ne, yana taimakon 'yan ta'adda, sannan da hannunsa a cikin duk ta'addancin da ake yi a arewacin Najeriya. To yanzu dai wannan bawan Allah, wato Musa Kamarawa, wanda ya tabbatar da cewa ya yi aiki tare da Bello Matawalle a lokacin yana gwamnan jihar Zamfara, wanda ya aiki a matsayin mai ba gwamna shawara na musamman, wato mai ba Bello Matawallen shawara na musamman. Kamarawa ya sake fitowa yanzu a karo na biyu bayan waccan maganar da ya yi da muka sa muku jiya. Yanzu ya sake furta wata zazzafar maganar akan Bello Matawalle. Bari ku ji a wannan karan abin da Musa Kamarawa yake faɗa.
Ga na sake dawowa akan wani guntun kilif da na ga tsohon kwamishina na security na jihar Zamfara ya yi magana. Alhamdulillahi, da wadda nike yi akan cewa zan ji in ba da shaida kan abubuwan da Malam Murtala ya faɗi, babu abu ɗaya da ya ƙaryata, ya tabbatar da su, ya tabbatar kuma ni da ni aka yi. To alhamdulillahi. Amma mutane ba dabbobi ba ne, kuma ana so a kau da hankalin mutane ya nuna musu cewa da sunan sulhu ne. Wani irin sulhu za a zo a yi a ɗauki kuɗi a ba ɗan ta'adda naira miliyan 88? Ni Musa, billahi la ilaha illa huwa, ni na kai su.
A ɗauki naira miliyan 88 a kai ma 'yan ta'adda, a sawo shanu akan naira 140,000 40. Kuɗin goro komai girman sa naira 140,000. Duk maslaha ce. Sannan shanun nan an san duk sa irin wannan a ce naira 140,000. Don Allah yanzu da wanda ya sato sa da wanda ya sai shi naira 140,000, don Allah wane ne ɓarawo? An sayi kuɗin da aka ba su fa. Sannan maslaha ce. Billahi lazi la ilaha illahu, mai girma gwamna wanda ni aiki ƙarƙashin sa, shi ya ban dama ina gidana Sokoto, ya ce ya yi maganar Turji in je in ɗauko mai Turji. Na kira Moyi Sidi na ce yi maganar Turji ya fito, ya zo Shinkafi, muka ɗauko shi muka kawo shi Government House. Billahi lazi la ilaha illa gwamna ya sabin ɗine ya samai abinci. Duk wannan abubuwan da ake yi ana yin su ne don al'umma. Ni ban kai ga maganar akan ni abin da ake nema na ba. Ya kawo shi aka shi Government House, kuɗin da aka bashi naira miliyan 30, duk maslaha ce. Mutane ba dabbobi ba ne. Don haka wannan ana magana ne akan ni in na yi laifi ko menene ba ruwanku, a je dai duk abin da za a yi a yi. Amma wannan abin da shahi in dai wallahi Malam Murtala zai je kotu, wallahi tallahi zan je. Duk wanda ya san sunana, in ka shiga YouTube yanzu ka duba sunana ka rubuta Malam Murtala, za ga sunana. Duk wanda ya ji sunana arewacin Najeriya ga Malam Murtala ya kai shi. Duk abin da zai shi ma ya je ya yi. Amma ni abin da nake roƙo kan wannan abin da ya shahi al'umma, wallahi a kansa zan je in ba da shaida kotu. Kuma abin da Malam Murtala bai sani ba, in na zo kotu wallahi zan haɗe shi, kuma zan ɗauko evidence da hujja, in na voice ne in ba da shi a gaban kotu. Wallahi duk abin da nisan an yi tsakanina ga Allah sai na faɗe shi. Lokaci yayi wanda za a nemi mu al'umma mafita, kuma wallahi tallahi ba abin da nika tsoro. Abu na ƙarshe da nake so in yi magana, kwamishina, ka yi magana akan cewa Dauda ke ɗaukar nauyina ko kuma Dauda ke tura ni ko gidan gwamnati aka yi wannan bidiyon. Billahi lazi la ilaha illa huwa ban da alaƙa da Dauda ko wani ɗan gwamnatin Dauda. Billahi lazi la ilaha illa tun da muka bar gwamnati ta Bello Matawalle, wallahi summa tallahi ban sake shiga gidan gwamnatin Zamfara ba.
Idan wannan magana ta tabbata gaskiya, to ta yi daidai da abin da Bahaushe ke cewa an ba wa kura ajiyan nama, wato dai wanda aka bashi alhakin kare al'umma shine kuma mai taimakawa 'yan ta'adda. Wa iyazu billah. To amma dai wani Bafulatani mai kama da 'yan ta'adda, wanda amma a kalamansa ya nuna cewa shi ba ɗan ta'adda ba ne, ya fito ya kare Bello Matawalle akan wannan magana, inda wannan Bafulatani ya nuna cewa tabbas Bello Matawalle ya taimaki 'yan ta'adda a lokacin yana gwamnan jihar Zamfara. To amma an yi hakan ne a tsakankanin lokacin da aka yi sulhu tsakanin gwamnatinsa da 'yan ta'addan. Wannan Bafulatani da muke magana mai kama da 'yan ta'adda, wanda amma ya ce shi ba ɗan ta'adda ba ne, ya goyi bayan Bello Matawalle 100%, inda wannan Bafulatani ya ce abin da ya sa a wancan lokacin Bello Matawalle ya yi wa 'yan ta'addan goma ta arziki, ya yi musu hakan ne saboda jin daɗin yadda suka rungumi sulhu wanda aka yi tsakanin gwamnatinsa da 'yan ta'addan. Wato ya yi musu goma ta arziki ne a dalilin sulhun da aka yi, ya ji daɗinsa, saboda ba sa taɓa kowa ba kuma sa tada fitina. Akan haka ne Bello Matawalle ya yi wa 'yan ta'addan goma ta arziki domin ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa akan zaman lafiya. A dai cewar wannan Bafulatani, bari kuma ku ji daga bakinsa.
Wai shi wannan Bello Asada ne ko kuma masu ganin shi mutum ne wanda ko mai faɗa akan gaskiya. Abin ma sai ka rasa ta faɗa ma. Wannan Matawallen da ake ta yamaɗiɗin cewa wai ya raba ma 'yan ta'adda, wai wannan ma har da wai wani SA nashi na lokacin wai da shi ma aka raba. To bari in tambaye ka kai Malam SA, a lokacin da aka rarraba masu wannan motocin, ai farkon sulhu ne, cikin sulhu ne. Ba wani da aka samu wanda ba a yi sulhu da shi ba wanda aka ba shi mota. Sai da aka yi sulhu da su suka ɗan damƙa mutane wanda suka kakkama kuma suka ba abubuwan da suke yi, kana ya ɗan babba su wannan motocin. To ai lokacin shi Matawalle, mai girma Matawalle ministan tsaro, shi fa ba 'yan ta'adda ya ba wannan kayayyakin da kake iƙirarin ya ba ba, a'a, tubabbin 'yan bindiga ya ba wanda ya yi sulhu da su. Ina fatan mutane su gane. Amma cewa wai ya ba 'yan ta'adda kai tsaye, wannan zalunci ne na magana da kuke ta yi. Ai kowa ya san ya yi sulhu, kuma a Zamfara mu ma mun shaida, don ba zan manta ba a lokacin kwata-kwata ma muna shirye-shiryen barin Zamfara ne lokacin da aka ce Bello Matawalle ya ci zaɓe a Zamfara. Ni lokacin ina ma wajen Jos, na tashi ma na bar Zamfara.
Na dinga murna tun lokacin, na dinga murna, na ce to yanzu wannan kam tunda ya ci, dama mun ji yana cewa zai yi sulhu da wannan 'yan bindiga. Mu kuma dama in aka yi sulhun nan daɗi muke ji, saboda 'yan banga ba su taɓa mu. Za mu dawo da dukiyoyinmu mu zauna. To cikin wannan sulhun ne na tsawon wata 8 misali, duk lokacin ne ya ɗan rarraba ma su manyan 'yan bindiga waɗanda suka tuba a lokacin wannan 'yan motocin da ake ta yamuɗiɗi ana cewa wai yana hulɗa da su. Ba dole ya yi hulɗa da su ba a karon, saboda ya ce su bari kuma sun bari kamin su tada alƙawari. Amma in dai za a mai adalci, ba a wajen wannan sulhun ya ba su motocin ba, a cikin sulhun ne ana jin daɗin zaman lafiyar lokacin. Ya kamata ku yi mai adalci. Sai da ya zauna da su, ya yi sulhu da su, kana ya ɗan babba su wannan kayayyakin da kake cewa kai ya ba su. Kuma kai Malam Murtala kake kowa na Sokoto, sai ka hito kafafen yaɗa labarai kana ɓaɓatu. Shin wai kai da ka yi faɗa da Matawalle ko kuma wani gwamnan Zamfara, me ya hana a matsayinka na malamin sunna ka yi faɗa da wani, ma'ana dimokuraɗiyya wadda ta kawo shi? Misali, ai ka ga mu malamai waɗanda muka sani, waɗanda ka ba da rayukansu da dimokuraɗiyya suke faɗa. Tsarin Amerika su da shi suke faɗa. Albani haka aka harbe shi bai yarda da dimokuraɗiyya ba. Shi da dimokuraɗiyyar ma yake faɗa mai kawo gwamnan ma gaba ɗaya, ba wai da gwamnan ba. To kai kana tsayawa kana wannan maganganu, sai ka yi magana ta kusan awa 1 a gaban mutane baka jawo aya ko hadisi ba. Kana wasu zuware-zuware kawai don ka samu mabiya. Haka ake malami? Ni in birge ni kake so ka yi, in ji yau kana cewa wannan constitution ɗin na Najeriya haramun ne kuma dole ma a yaƙe shi. In ma ƙasar za ta rabu gida biyu, mu musulmai arewa mu tsaya, su can su yi aiki da shi kudu su yi. Eh, ni in ka ce haka ne za ka birge ni, amma kana wani ka bar jaki kana dukan tanki, ka ma haukata wasu mabiyanka, kana wani ɓaɓatu kai mutumin ƙwarai ne na ina. Allah dai ya sa mu gane. Ma wannan maluman da ka gani ba su san aikinsu ba. Shi fa malami akwai matakin da yake hawa na wa'azi wanda to shi ne mutane za su karɓe shi. Amma wannan matakai da kuka hau na banza, wai ka tsaya ƙasa ƙasa wai kana magana wai malami na Allah duk ya san ai dimokuraɗiyya haramun ce, ya je ya hana ai, ya hana a jefa ƙuri'a, ai haramun ce, nan ma ta'addanci ne ake yi. Me yasa kuka bari turawan suka sagala muku dimokuraɗiyya? Kai in malami ne, ba ka zuwa ka yi babban yaƙi, sai ka tsaya kana kawai ɓata ƙwaƙwalen mutanen mu kawai.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, Maryam Sanda, wadda a shekarun baya ta yi wa mijinta mai suna Bilyaminu yankan rago, ta aika shi lahira, wato ta kashe shi, tana ta samun kwan baya akan halin da take ciki na zaman kurkuku. Yau a ce shugaban ƙasa ya yafe mata, gobe a ce yafewar ba ta yafi ba, jibi a ce an yafe mata, gata kuma kotu ta ce ina, wannan yafewar ba ta yafi ba. Hukuncin kisa yana nan a kanta daram dam, ba inda ya je, kamar yadda aka riga aka yanke mata a kotu. Ga dai ƙarin bayani akan wannan daga shafin DW Hausa.
Batun Maryam Sanda dai ya zama kulle kuciya, kullum ana yi mata taleko ta koma. Can baya dai an mata afuwa, mutane suka yi ca, aka dawo aka ce an fasa. Daga bisani aka sake cewa an mata ragi, watanni kaɗan za ta yi a sallame ta. To amma kwatsam sai aka ji kuma wai kotun ƙoli ta yi mai ɗungurungun wai haihuwa da hanji, inda ta ce waccan afuwa ta shugaba Tinubu ba bisa ƙa'ida aka yi ta ba. Don haka an yi watsi da ita tare da tabbatar da wancan hukunci na kisan kai da aka yi mata. An dai samu Maryam Sanda da laifin kashe mijinta ne Malam Bilyaminu, kuma kotun tarayya da kotun ɗaukaka ƙara duk sun buga guduma kan hukuncin kisa. To amma me yasa yanzu aka sake yi wa Maryam Sanda ta leƙo ta koma? Kotun ƙoli cewa ta yi ai lokacin da aka yi mata afuwa shari'ar ta tana gaban kotun, domin ta ɗaukaka ƙara akan hukuncin kisan kai da kotun ɗaukaka ƙara ta yi mata. To shin yanzu dole sai an rataye Maryam Sanda kenan, ko kuwa tana da sauran dama?
Wasu masana shari'a sun ce idan har shugaban ƙasa ya so, zai iya jaddada mata afuwar bayan kammala shari'arta a kotun ƙoli. To shin kuna ganin ya dace Tinubu ya sake sabunta mata afuwar ko kuwa dai a ƙyale ta ta fuskanci hukunci?